Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi Zuciyata, kashi na 11. Hannun ta ya kama suka shiga cikin bedroom, bai mata magana bai fara ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Rahama ta saurin juya masa baya tana rantsa idanuwa. Dariya ya ce, "Sauran 'yan awanni madam, komai zai zama halal ɗinki, ki daina wani kau da fuska." Ita dai ta ƙi juyowa, kawai ta ja rungume ta da baya. Daga shi sai boxer da vest. "Ki haƙuri mai da abin da Daddy ya sa aka yi miki. Please forgive me. Abin da ya koni na ji zafi, bota yi ne saboda yana ganin kamar zai iya raba mu. Ina so ki yafe masa dan Allah." Wanda ta kai ta yi akan kafaɗinsa cikin kwantar da murya ta ce, "Ya wuce tun lokacin da na dora hannunsa akan kyakkyawar fuskar ta yi. Na san ba za su iya raba mu da ƙarfin ikonsu ba, sai dai idan Allah ne ya so haka." Tattausan lips ɗin shi ya kai kan fata wuyanta, yana bata wani hot kiss. Rahama ta limshe idanu tare da yi masa wani irin roƙo. Ji ta wani abu yana mata yawo a cikin jikinta, wanda ya sa take jin gabanta yana wani irin motsawa. Imran ya sake matsi ta a jikinsa, yana hango gobawar haka ta zama mallakinsa halak malak. "Please Imran, ka sa kayanka sai mu maganar." Kamar ya san abin da ya sa ta ce haka, kunya take ji, sai sake janyo ta jikinsa suka faɗa kan gadon. Kici ne ƙwace kanta ta shiga yi, amma ya hana haka. Sai sake janta yake, ta ce, "Wayyo Allah Imran, ciki na." A gigice suke ta tare da kallonta, cikin tashin hankali yake faɗin, "Me ya samu cikin?" Da yadda ya ji tana yi ce ya tabbatar masa da cewa wasa take yi. Murmushi yana girgiza kansa. Lalle akwai show idan Allah ya tabbata suka zama mata da miji. "Ar my dear, ni ko? Kin mun wayo ko?" Lalle su kuma kan Rahama ta janyo. Zafin da ya ji ne saka shi sakin ya karama kara. Da cuto ba kai ne ba. Yanayin da ta yi magana cikin shagwaba ya sa shi limshe ido. Murya can ƙasa ya ce, "Do you wanna kill me, Rahama?" Sake turo baki ta ce, "Idan ka mutu ni kuma ya zan yi?" Da sauri ya hannunta. "Mu ban magana mutuwa, insha Allah sai mun ga jikokinmu." Dariya ta tana faɗin, "Imran da jika." Ta shiga maki ka faɗa. "Ni ba zan haihu ba." Da sauri ya kalle ta yana ware idanuwa. "But why?" Rahama ta juya tana turo baki. "Za ka daina suna sai yaran." Janyo ta ta faɗa jikinsa, ya ɗora fuskar shi akan nata suna shakan numfashin juna. Yake faɗin, "Never my R. Babu wanda zai zo shiga gabanki a soyayyata. You are my Albi. Ki sa wannan a ranki. Daga yau zan dawo kiranki Albi, zuciyata." Gabaki ɗaya suka rungume juna suna sake matse juna su tamkar za a ƙwace ɗaya a ciki. Cikin wani irin yanayi yake kallon PA kamar shine ya masa laifin. Shaye da tuka Matawalle yake kallon sa ya karɓe wayar. Wayar Hanan PA ya kira, wayar ogan da ke riƙe da gidansa na Abuja. "Kuna mai hayyar ne ya zo ya ɗauki yarinyar da na baku? Ashe baku da tunani? Ban ga amfanin ku ba a cikin gidana ba, saboda duk ba ku san aikin ku ba. Ka sanar da sauran ku tattara ku bar min gida, zan kawo su da suka san aikin su." Yana gama kaiwa nan ya katse tare da miƙa wa PA waya yana cewa, "Ina so a tracing number Imran, a gano min yana ina yanzu." Cike da girmamawa PA ya amsa tare da juyawa ya bar falon. Wani irin ɓacin rai ya dinga ji a zuciyarsa. Shi Imran zai fara yi wa ƙarya? Why? Why Imran zai fifita Rahama a kansa? Yarinya ga baki ɗaya ta raba shi da ɗansa mafi soyuwa a cikin zuciyarsa. Da wani irin fushi ya fito, mota ya shiga yana jin wani mugun tashin hankali. Ana buɗe musu shi ma Abubakar Galadanci na danno tashi motar daga gidansa. Wani irin kallo suka dinga yi wa juna mai cike da tsana tare da hassada. Motar securities ta tare Abubakar Galadanci har sai da Sanata Matawalle ya wuce security suka bi shi. Sannan Abubakar Galadanci ya samu damar wucewa. Cike da bakin ciki yana sake jin bacin Rahama wacce ta wulaƙanta shi akan soyayyar dan Bashir Matawalle. Tun yana hanyar zuwa Government House aka turo masa information na inda Imran yake. Matawalle na duba ya tabbatar da cewa gidan yayansa ne. Tabbas Imran yana shirya wani abu. Dan ya san haka kawai ba zai tashi daga Abuja ya nufi Kaduna ba. Ba ɓata lokaci ya ɗauki waya ya kira Aliyu Matawalle. Ko gaisawa ba su ba, Matawalle ya jefa masa tambaya. Dan shi tun da ya sa mulkin ne yake jin wani irin faɗin rai. "Imran ya zo gidanka ko?" Aliyu Matawalle ya murmushi tare da cewa, "Ba mu gaisa ba, ya aiki, ya fama da jama'a?" Da kai ce kawo Bashir Matawalle, sai dai mazi ya amsa. "Da wace manufa Imran ya zo wajenka? Ina son na ji." Cike da haushi Aliyu Matawalle yake faɗin, "Aure." Cike da masifa Sanata Matawalle yake faɗin, "In dai da wannan yarinyar ne, ba na so ka aura wa jini na ita. Ɗana ba zai haɗa iri da Galadanci ba, na faɗa na ƙara faɗa." Shi ma Aliyu cikin zafin yake cewa, "Idan haka hana Imran sami yarinyar ta hanyar aure, ina mai tabbatar maka da cewa zai kawo maka jikoki ta hanyar aikata zina. Ka gode wa Allah yaran naka yana tsoron Allah, banda haka yadda yake son yarinyar nan, tsab zai iya haike mata sa aikata barna. Ka sauke duk wani abu da ke tsakaninka da Abubakar Galadanci, ka ba wa yaranka abin da yake so. Ni dai ko za ka yanke alaƙar da ke tsakaninmu, sai na aura wa Imran Rahama Galadanci a gobe, ba sai wani lokaci ba." Dan kar ma ya masa rashin kunya ya sa shi katsewa. Ai kuwa Matawalle ya rintsa ido yana haɗe haƙoransa sama da ƙasa. Cikin tada jijiyar wuya yake faɗin ai masa booking flight zuwa Kaduna yanzu da shi da sauran masu kula da lafiyarsa. Ya zaɓi mutum uku don kula da lafiyarsa. Leo Matawalle ne ya shiga falon ransa a matuƙar ɓace. Babu kowa a ciki sai ƙarar fanka, hakan ya sa ya fara kiran sunan matarsa. Riƙe da hijabi ta fito tana amsawa. Ganin yanayin mai gidan nata ya sa ta ƙarasa wajensa tana tambayar sa lafiya. Cike da ɓacin rai yake kallanta. "Ni da Bashir ne, kin san yanzu tun da ya kuɗi yake ganin kamar shi ya haife ni."
Anti Bilki ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Karka ce haka yallaɓai, ka san irin wannan lamarin dole sai an yi haƙuri. Yanzu dai me ke faruwa?" Ta ƙarasa magana cikin kwantar da kai ta yadda zuciyarsa za ta sauko. Akan maganar Imran ne ya kira ni yana min magana kamar yana min gargaɗi kuma kamar jan kunne. Na rasa me yake nufi. Anti Bilki ta yi ɗan murmushi tare da jingina bayanta a jikin kujera tana faɗin, "Kar ka ɗaga hankalinka bari kalamansa su bata maka rai." Cike da takeici ya shafa gemunsa tare da cewa, "Ina Imran ɗin yake?" Sai da ta sauke numfashi kafin ta ce, "Yana boys quarters." Ya ce, "Je ki kira min shi." Hijab ɗinta ta sa zuwa boys quarter saboda babu kowa a gidan, yaran wasu suna boarding school, wasu kuma suna jami'a. Shi yasa babu kowa bare ta aika su. Tun daga nesa ta fara kiran sunan shi har ta isa bakin ƙofar ta yi knocking. A lokacin suna zaune akan rug suna game. Wannan karan hakuɗi aka saka, hakan ya saka Rahama ba da himma wajen ganin ta cinye wanke ɗin da Imran ya ajiye a gefen su. Jimri Anti Bilki ya sa saurin miƙewa tsaye. Imran ya buɗe ƙofar, ta kalle su tana murmushi ta ce, "Uncle ɗinka yana kira." Dan sosa cikin lallausa su kansa yi tare da rabawa ta gefenta, ya wuce yana murmushi. "Mu je ki alwala, ga la'asar nan za a yi." Rahama ta sunkuyar da kai suka nufi ciki. Aliyu Matawalle ya kalle shi tare da cewa, "Idan an idar da sallar la'asar ta yanzu da za mu za a ɗaura maka aure, Imran." A gigice dogo ya kalli uncle ɗin nashi, ga baki ɗaya farin ciki ya gama mamaye shi, ya ce, "Uncle, na gode. Na gode uncle, Allah ya ji kan iyaye." Aliyu Matawalle ya dafa kafaɗa Imran yana faɗin, "Kai ɗana ne Imran, don haka babu godiya tsakaninmu." Tashi suka yi suka yi alwala, Imran na shiga ya ɗauki fulo ya rungume yana dariya. Da sauri kuma ya ajiye shi ga toilet don kar ma uncle ya canza tunani. Alwala yayi da sauri ya fito ya nufi masallacin, wanda ya riga kowa zuwa. Tun kafin a shiga sallah Barista Aliyu Matawalle ya sanar da liman za a yi ɗaurin aure. Hakan ya sa ana idarwa ladan ya sanarwa a tsaya. Barista Aliyu Matawalle shine zai wakilcin Rahama, yayin da liman zai yi na Imran Matawalle. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shaida ɗaurin auren Imran Matawalle da Rahama Galadanci akan sadaki 100,000 wanda Barista Aliyu ya ba da. Alawa da dibinin da Barista Aliyu Matawalle ya ba da aka siyo aka rarraba. Imran ya shiga gidan yana farin ciki. Rahama ya dinga nema bai ganta ba, ya shafa su kansa ya nufi bedroom ɗin Anti Bilki. Yana shirin bugawa Rahama ta buɗe za ta fito. Ya wani fusgo ta baki ta faɗa cikin faɗan kirjinsa. Ya haɗa da bata wani irin hot hugging tare da ɗaga ta yana juyawa. "Finally yau kin zama Mrs. Imran Matawalle." Rahama ta zaro idanuwa tana kici ne ƙwace jikinta kar a zo a gansu. Amma shi ko a jikinsa sai ma sake manna ta yake yi a jikinsa. "Imran, ka sauke ni kar wani ya shigo." Muryar Barista Aliyu ce da yake waya ta sa Imran saurin sauke Rahama tare da matsawa baya. Yana ƙara shigowa falon suka ido huɗu da shi. Da hannu ya kira shi, Imran ya ƙarasa wajen shi. "Gashi ka zama cikakken namiji yau Imran, sai dai ina zaka ajiye matar taka?" Kalmar matarka da Uncle Aliyu ya faɗa ya sa Imran sakin murmushi mai ɗan sauti. Ya kalli Uncle ɗin yana faɗin, "Uncle, ina da gida a Kano, ba da matsala komai. Abin da na rasa ma wato mai ɗaura min aure, yau gashi ka share min kuka na." Murmushi yana cewa, "Dama aiki na ne Imran, dole idan auren naka ya tashi ni za a yi wa magana. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a mai albarka." Imran ya ce, "Amin uncle. Ina so mu tafi Kano, akwai abin da nake son karasawa a can." Barista ya jinjina kai tare da faɗin, "Shikenan Imran. Amma zan roƙe ka alfarma. Dan Allah kai ƙoƙarin ganin matarka sun sasanta da iyayenta." "Uncle, in dai har Daddy bai sauko daga wannan gabar tasu ba, ina mai tabbatar maka da cewa mahaifin Rahama ba zai taɓa yadda ba." Imran ya faɗa ransa a ɗan ɓace. Ƙarar jiniya suka jiyo tun daga nesa, kallon Imran Barista Aliyu Matawalle tare da gyaɗa kai yana faɗin, "Mahaifinka ne Imran." Mamaki ya kama shi, me Daddy ya zo yi a gidan nan? Ko dai ya san ya zo? "Kar ka dami Imran, zuwa yi dakatar da auren ku. Ni kuma na ga babu dalilin da zai saka a bar ku kuje ku yi saban Allah." Rai a mugun ɓace ya shigo falon yana wani irin huci kamar wani tsohon kumurci. Ya sha toka yana kallon Imran yake faɗin, "Imran, baka kyauta min ba. Har na sa ai min abu ka je ka ɗauke ta? Ban isa ba kenan ko Imran? Akan wani yariya kake neman ka bijire min? To bari ka ji na gaya maka. In dai ina raye ba za ka aure ta ba. Na yanke shawara aura maka Humaida. Na san idan asiri Galadanci maka dole ya warware." Da wani irin sauri Imran ya miƙe na yi wa Matawalle wani irin kallo. Zai magana Barista Aliyu Matawalle ya ce, "Bashir, ka dawo cikin hayyacinka. Ka bar yaro ya zaɓa abin da yake so. Ta ya kamar Imran a ce ka yi masa auren dole? Imran fa yanzu ba yaro ba ne ba. Duk na wannan soyayyar da kake yi masa, ina ta tafi Bashir? Tuni na riga na ɗaura masa aure shi da wanda yake so ɗazu." Da wani irin kallon mamaki da Matawallen yake yi wa yayansa ya ce, "What? Aure kuma?" Imran ya tashi tsaye da sauri, jikinsa hakunan tsuma yake yi saboda bacin rai. Kallon Matawalle yake yi wanda shi ma Imran ɗin yake kallo. Cikin furzar da iska Imran ke cewa, "Daddy, Rahama ce zaɓi na, wallahi bana ƙaunar Humaida, na tsane ta. Daddy, aure na da Rahama ba mai mutuwa ba ne ba. Dan baki na ba zai taɓa iya furta mata kalmar saki ba." Ya sake jan numfashi. "Aure ya ɗauri Daddy, ka taya ni murna da farin ciki kawai." Yana kaiwa ne ya nufi bedroom ɗin Anti Bilki inda ya baro Rahama. Rahama ya tarar ta kifa kai akan gado tana ta faman kuka. Rintsa ido ya tare da rufe ƙofar ya karasa har inda take a kwance. Ji kawai ta yi an kwanta a saman bayanta tare da rungume ta. Cikin sauri ta dago, shi ma ya daga ta saka kalle juna. Da sauri suka faɗa jikin junansu, Rahama na sake fashewa da kuka. "Imran, mun shiga uku, me yasa iyayenmu za su yi mana haka? Me yasa ba za su ƙyale mu ba?
Na gaji Imran, wannan bala'i ba mai karewa ba ne. Ta karasa magana tana sake shigewa cikin jikinsa. Kukan da sosai yake taɓa ransa, da wani irin yanayi ya riƙo kafaɗinta, suka yi wa juna kallon ido da ido. Ya ce, "Albi, kin shirya karɓa ta a matsayin mijinki?" Da sauri Rahama ta shiga gida masa kai alamar eh, still hawaye na zirarowa daga cikin idanunta. Imran ya sake rungume ta. Da suna jiwa Uncle Aliyu da Sanata Bashir Matawalle yadda suke ta magana a kansu. Wani irin riƙo Imran ya yi mata wanda ya sa Rahama zaro idanuwa saboda jin zafi. Lokaci da ita gane ficen tsakiyar gadon da ita, ya haɗa bayanta akan katifar tana ta zaro masa ido. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ya haye samanta tare da zare ɗan kwalin kanta. Ina shafa lallausan baƙin gashinta. "Albi, ina so mu raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta aure da muka yi yau. Albi, ina so zan kusance ki yanzun nan." A razanar Rahama take kallon sa tana girgiza kai, bakin ta yana rawa tace, "Imran, please, nan fa ɗakin Aunty Bilki ne. How can you?" Da sauri toshe sauran magana ta hanyar sanya tattausan bakinsa a cikin nata. Wani irin sumba yake aika mata, kisan ɗin da yake cike da wani irin salo mai cike da tsantsar soyayyarta. Zaro bakin sai daga cikin nata tare da rantsuwar ido ya buɗe yana kallanta. Hawaye kawai take yi. Ya shiga girgiza kai yana zare mata sutura jikinta a hankali. Bata hana shi ba, sai dai cike take da tashin hankali dan ta san Aunty Bilki na gaba da tahowa cikin ɗakin. Idan har ta ga suna wani aikin akan gadonta, ya za ta ji? Shi kansa Uncle Aliyu ya zai ji? Ta san dole za su ce sun cika fitsararru. Da wani irin yanayi yake kallanta, hannayensa na yawo akan nashananta, yana musu wani irin matsa yake faɗin, "My dear Rahama, my one and only, my LB, ina so ki lamince min a yanzu ne miki ciki. Ina fatan wannan rayi sun na karo na farko ki samu cikin ɗana ko ‘yata. Ko su Daddy za su ƙyale mu mai rayuwa mai daɗi." Ya karasa magana a hankali na ɗora bakinsa akan nashananta. Rahama bata san lokacin da ta saki wata irin ƙara ba, ta sa hannu a cikin su masa tana ja. Dogon wandon jikinsa ya shiga zarewa zuwa ƙasa, yana yi mata wani irin kallo mai nuni da tsantsar buƙatarta. Tuni shi ma jikinsa ya riga da ya gama miƙewa, hanya kawai take nema. Suka ji ana knocking ƙofar. Cikin sauri Rahama za ta miƙe, Imran ya faɗa saman cikinta yana girgiza mata kai, yake faɗin, "Kar ki tashi Albi, ba zan bari mu fita daga cikin ɗakin nan ba sai na yi miki ciki. Ki bar Imran ɗinki ya kasance tare da ke, mu zama abu ɗaya a yanzu, please Rahama." "Rahama, Aunty Bilki ce, ku buɗe min ɗakin." Imran ya hana ta tashi. Wani mahaukacin romance yake aika mata wanda ga baki ɗaya ya kashe mata jiki. Ita kanta Rahama a wannan lokacin jiransa kawai take yi, saboda ga baki ɗaya sa jikinta ya amshi saƙon da yake isar mata. Banda ajiyar zuciya babu abin da take yi. "Imran, ku fito, magana ta wuce." Muryar Matawalle ta katse masa hanzari. Kallon juna suka yi, da sauri Rahama ta kawar da fuska tana turo baki. "Hey, masha Allah Albi. Ila sanan a cikin gidan auren mu za a yi ta." Bata kula shi ba, ta ɗauko kayanta da sauri ta sa. Shi ma ya maida nashi tare da shan toka. Ya kama wanda suka nufi ƙofar. Ina buɗewa suka haɗa idanuwa da Matawalle da Anti Bilki, sai Uncle Aliyu da ke bayan su. Bashir Matawalle ya ƙaƙalo murmushi yana kallon Imran. Daurewa kawai, amma zuciyarsa ta soso yadda ya ga hannun Imran cikin na Rahama. "Komai ya wuce, yanzu ku zo mu wuce Kano sai a yi sauran shagali da bikin a can." Ina idan ke ɗin nan Imran ya ce, "No Daddy, ba ma son ai komai, za mu koma Kano ne kawai Rahama ta tare a gidana." Matawalle ya dan matsa kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Shikenan, ku fito mu tafi." Anti Bilki cike da farin ciki take murmushi, soyayya couple ɗin na matuƙar burge ta yadda ta ga suna riƙe da junansu. A motar da Matawalle yake ciki sai Imran suka shiga, still yana riƙe da hannun Rahama. Duk yadda Matawalle ya so Imran ya bar Rahama ta zauna a front seat, kiye, dole suka zauna a baya aka sanya Imran a tsakiya. Har airport aka kai su, da yake motocin gidan gwamnatin Kaduna ne aka je aka ɗauko shi lokacin da ya zo. Ko a cikin jirgi guri ɗaya Imran ya zauna da Rahama. A nan ne kuma Sanata Bashir Matawalle ya sake jin wata sabuwar tsanar Rahama a cikin zuciyarsa. Suna sauka a airport ɗin Kano, security ɗin Matawalle suka gyara motocin, don ba su tafi ba, kasancewa ya ce zai dawo kasu yi nisa. "Daddy, abin mota ɗaya," cewa Imran yana kallon mahaifin nasa. "No my son, ina so mu je gida, akwai maganar da za mu yi da ku." Sai dai kalli Rahama ya ga kanta yana ƙasa, sannan ya amince. Ya san dai duk tsiya babu wanda zai iya raba aurensu. Momi Humaida, Anta Aziza, Ilham, Mahira, sai Imran da Rahama ga kuma uban gayyar wato Matawalle zaune a sitting room. Duk sun zuba wa Imran ido. Cikin ba da umarni Matawalle ya ce, "Tunda ka dage sai ka auri yarinyar nan. Ina so ka amince da auren Humaida ko Ilham. Ta haka ne kawai zan lamince da auren jinin Galadanci da ka je kai." Shayar toka Imran ke kallon Daddy yana faɗin, "Daddy, wallahi ba zan auri wata ba bayan Rahama. Ya kamata a karɓi uzurina a kuma aminta da buƙatata. Haba, ni wallahi Daddy ba zan auri Humaida ko Ilham ba. Wai Daddy, su ka haifa ne ko ni? Me yasa ake son a yi min dole?" "Ba dole za a yi maka ba Imran, mafita mai kyau ake son samun maka." Ciwon Momi ya wurga mata wani shashashan kallo tare da faɗin, "Idan ina magana da Daddy na kake sake samun baki. Idan kuma ba haka ba ya isa Imran, ko babu komai ita din mahaifiya ce a wajenka." Da mugun ɓacin rai yake faɗin, "Ma ba za ta taɓa yi min abin da Momi take yi min ba. Yanzu ma saboda buƙatar suke son shiga tsakanina da kai Daddy." Anta Aziza ta ce, "Ya kamata kai shiru Imran, dukkan muna masu ƙaunar ka ne. Da ba ma son ka ba za mu haɗa ka da jinin mu ba." "Okay," ya faɗa yana wani haɗe rai. Ya kalli Mahira, Matawalle, Ilham da kuma Humaida. Ya ce su ba su wuri. "Mahira, ki kai Rahama faɗi na ga nan zuwa."
Gaban Rahama na faɗuwa ta bayan su Mahira suka fita. Hawaye ne suka cika idan Rahama lokaci ɗaya. Shin da gaske Imran aure zai ƙara yi? Wani abu mai nauyi ta je yana saukan mata a zuciya. Na amince zan auri Humaida saboda farin cikin ka kawai zan yaka da kuma neman albarkarka. Banda haka babu komai a raina akan Humaida, saboda bana jin kuma zan taɓa santa daɗi. Maganarsa ta ƙarshe ba ƙaramin taɓa momi ta yi ba, sai dai ta ji daɗi ko banza dai sun yi nasara. Baki buɗe Anta Aziza Mutawalla ke kallon Imran cike da ɓacin rai take faɗin. Humaida ka zaɓa wacce ta girme ka ita ce zaka aura, Imran? Ga Ilham yarinya ɗanyen jini daidai kai? Cike da gajiya da al'amarin Imran ya shiga girgiza kai yana faɗin. Ko babu maganar Humaida, ni ba zan iya auren Ilham ba, saboda na ɗauke ta ne tamkar yadda su Mahira suke aure na. Ina nufin babu aure a tsakaninmu, ki daina wannan magana dan Allah, anti. Mummy na haɗa ido da Aziza ta wani juya mata ido irin ta yi nasarar nan. Kana jin abin da take faɗa, yaya? Aziza ta faɗa cikin raunin murya. Ki haƙuri Aziza, tunda an samu zai auri Humaida. A fusace Aziza Mutawalla ta figi jakarta ta hannu, ta yi waje fuskarta a mugun haɗe. Jikin motarta ta tsaya, ta ciro wayarta ta kira wayar Ilham. Ilham da ke zaune cikin balkoni ta yi nisa a tunaninta, abin duniya ya biya yi mata yawa. Idan Imran ya reject ɗinta ya za ta yi da tsan soyayyar da take masa? Gudun kasi rigima ya sa ta kasa shiga cikin gidan, saboda Humaida sai watsa mata habaici take yi. Ita kuma Mahira Mutawalla da babu ruwanta da sha'anin kowa da kowa, magana ma tana yi mata wuya, tana fina ta ɗakin. Ita kuma ba za ta iya zaman kurami da Mahira ba, shi yasa ta dawo cikin balkoni tana jiran mum ɗinta. Tana cikin wannan yanayi ne kiran mum ɗin nata ya shigo a wayarta. Ji ta yi gaban ta ya wani irin bugawa. "Ki zo mu tafi gida." Aziza Mutawalla ta faɗa mata kawai ta kashe wayarta. Yadda da muryar mum ɗin nata ta tabbatar mata da cewa babu lafiya. Haska wuce daga gidan Mutawalle dan Aziza Mutawalla a ɓace yake. Hawaye cike idanun Ilham take kallon mum ɗin nata da wata irin murya Ilham ke faɗin. "Mom, ya zaɓi Humaida ko?" Rai a ɓace ta ce, "Ya zaɓe ta, sai ki haƙuri tunda ba shine autan maza ba. Allah ma ya raba ki da mai shan giya wanda ke yawo cikin 'yan ta'adda. Dama irfa masa asiri za'i, banda haka aikin fi ƙarfin Imran Mutawalla, Ilham. Wallahi ta kowace hanya kin fi shi." Aziza Mutawalla ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Cikin fashewa da kuka Ilham ke faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma ya zan yi da soyayya saman? Wallahi idan ban aure Imran Mutawalla ba mutuwa zan yi. Na riga na gama faɗar Prince ina shi zan aura, kuma yanzu su je ya aure mata har biyu babu ni a ciki. Ai rina da za su yi su ce ƙarya nake yi. Kuma kin ma alƙawari mum kin ce zan same su, me yasa kika kasa samun mun?" Ta faɗa tana saka tafukan hannunta cikin fuskarta tare da fashewa da wani irin kuka mai sosa rai. Aziza Mutawalla ta shiga girgiza kai cike da jin takaicin yadda ta take faɗin. "Tunda na kasa yanzu ai sai ki dawo da hankalinki, ki mayar da hankalinki wajen Yusuf Almatawalle. Ga wanda ke son ki sosai ba kya kula sa, sai wanda bai san ma kina yi ba. Ina ce Yusuf da Imran duk abu ɗaya ne ko?" Cikin fashewa da kuka Ilham take faɗin, "Wallahi ba abu ɗaya ba ne ba mum. Saboda ya Imran ya fi Yusuf Mutawalla kamewa da jan aji, komai nashi daban ne. Personality ɗinsa daban ne, mom." Ilham ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. Haushi da take ci yasa Aziza cewa, "Ai sai ki dan ubanki, ki je ki aure sa magani." Aziza Mutawalla ta ƙarasa magana cikin tsananin ɓacin rai tana ƙara gudun motarta, yayin da Ilham ta haɗe fuskarta a jikin seat tana ƙara sakin wani marayan kuka. Mami ta riƙa hannun Humaida tana juyi da ita a tsakiyar falon. Babu abin da ke tashi cikin falon sai ihun Humaida, wacce ihun nata ne ya sa Mahira Mutawalla fitowa daga nata ɗakin, hankalinta a matuƙar tashi take kallon su. Sai awa suka suna kallon ta. "Ƙara so muhimmi murnar tare," Humaida ta faɗa cikin farin ciki, ta miƙo mata hannunta. Mahira ta wani yaƙu ne fuska gami da harɗe hannayenta a ƙirjinta, tana girgiza kai tana faɗin. "Ni dai ina baki shawara, Anti Humaida, ki haƙura da auren ya Imran. Ba kya ganin akwai takura a cikin auren ku? Ke baki hango irin soyayyar da yake yi wa Rahama Galadanci a cikin idanuwansa ba? Za ki zama ƴar kallo ne kawai a cikin su." A fusace Mummy take faɗin, "Tabbacin da Allah za ki zo ki fara mana iya yi a nan wajen." Mummy ta ƙarasa magana tana bin Mahira da wata irin harara tare da faɗin, "Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ni dai wallahi kakaf cikin halayenki babu irin halina." Mahira tana jin Mummy ta girgiza kai gami da haihuwar ta kan stairs, tana fatan Mummy ɗin nata za ta shiryu, ita da Anti Humaida. Saboda ta tsana halin su, banda daɗi da ba za ta dawo hutu ba wannan karan. Saboda kawai halayen momin nata da zuciyarta ba ta iya ɗauka. Amma dai ba gida ɗaya za mu zauna ba ko, anti? Mummy ta wani zaro ido tana faɗin, "To da ke kaɗai ke so ki zauna?" Humaida ta turo baki tana faɗin, "Ni kin san ina da kishi fa. Na tsana na buɗe ido na ga Imran tare da wannan yarinyar." Mummy ta shiga girgiza kai, "Lalle ma, ke ta kishi ke yi ko? To bari na faɗa miki, zaman ku gida ɗaya shine zaman lafiyarki. Idan kika yadda aka raba mai gida, za ki kwashi kashin ki a hannu. Dan za ki wata ko fiye da hakan baki kafasa a cikin gidanki ba. Ke dai kawai ku zauna gida ɗaya, musamman fitar da ita daga cikin rayuwarsa gaba ɗaya." Humaida ta yi murmushi tare da rungume momin nata tana faɗin, "Ina son ki da yawa yayata, Allah ya bar min ki." Ta dogo tana faɗin, "Bari na kira Dr. Kamal a waya, gare min ɗinkin headquarter ɗina. Sannan zuwa dare dan Allah an taki magana da mai kayan matan nan, dan kaya na musamman za a haɗa mu." Mummy ta yi murmushi tana faɗin, "Karki damu, nike da wannan ɓangaren dama. Kuma Mutawalla ya sanar da ni da wani satin za a ɗaura auren. Ya kamata mu fara shiri. Bari na kuma ɗakina sai na kira Hajiya Jummai ta haɗa ni da mai kayan matanta."
Da haka Mummy ta miƙe tsaye ta nufi ɓangaren ta, ita ma Humaida ɗakin ta ta nufa don kiran Dr. Kamal. Hawaye na rolling akan kyakkyawar fuskar ta take kallon sa. "Da gaske kan amince zaka auri Humaida?" Ta faɗa tana kallon sa. Jiya zuciyarsa na karyewa. Bai dawo cikin hankalinsa ba sai yanzu. Shin ta yaya faɗa wa Daddy zai auri Humaida? Wata zuciyarsa ce ta ba su amsa da faɗin, "Saboda farin cikin mahaifinka." Murmushi mai ciwo yana famar rintsa idanunsa. Ramajin Imran ɗin ya ƙi ba ta amsa, yasa ta shiga kaɗa kai, zuciya tana mata wani irin suya. "Tabbas ba zan zauna da ita ba Imran, ba zan zauna da kishiya ba, san ba zan iya jure karɓa soyayya ta da wata ɗiya mace ba. Don haka kana da zaɓi Imran, na yadda na amince ka auri Humaida, dama a gida ɗaya ka tashi, amma ina mai tabbatar maka da cewa daga ranar da ka aure ta zaka sallame ni na koma gaban iyayena da na guje su saboda kai. Na kunyata su duk a dalilin ka Imran, zan iya haƙura da duk wata soyayya da nake yi maka na koma gida, saboda kishin ka da nake tsananin yi ba zai bari na ganka tare da wata bayan ni ba." A gigice fusgo da duka ya manna ta a cikin kirjinsa, yana yi mata wani irin kallo da idansa da suka daɗe da canza kala. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yake cika ta, tana jin yadda zuciyarsa ke tsananin bugawa tamkar za ta fito daga cikin kirjinsa. Fuskar ta ya kamo da duka hannayensa guda biyu suka kalli cikin idanun juna. A hankali ya zura bakinsa cikin nata, ya shiga kissing ɗinta with so much love and affection. Haka ya shiga shafa kowace gaba ta jikinta, yana jin yadda hawayenta ke sauka a saman fuskarsa. Duk yadda ta so ta hana Imran taɓa mata jikinta ta kasa, lokaci ɗaya ya haukace mata. Hannunsa ya saka cikin rigar tana murzana shanunta, babu abin da ke tashi a cikin room ɗin sai saukan numfashinsu. Tana jin yadda pant ɗinta ya jike, lokaci ɗaya ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ya rufe kowace ƙofa. A haukace ja zip ɗin rigar ta ya saukar da rigar ƙasa, tana ƙoƙarin fusge kanta ya shiga girgiza mata kai, dan ba zai iya magana a lokacin ba. Ya bi milk bra ɗin da ke jikinta da wani irin kallo, yana ganin yadda nishanin da suka cika bra ɗin. Wani abu yake ji tun daga ƙasan makoshinsa cikin yatsan ƙafarsa, yana fusgarsa. Hannu ya sa ya balle bra ɗinta. Rintsa ido ta yi, hawaye na zubar mata. Ji da gaske Imran ƙoƙarin shigar ta yake yi, saboda ya riga ya gama tada wa kanshi sha'awarta. Da irin ƙarfi ta ture shi tare da komawa gefe ta haɗa kai da gwiwa ta shiga rera wani sabon kuka. Nuwa kawai Imran ɗin zai auri Humaida, ya ruguza dukkan wani hope na rayuwar da ta tsara za ta yi da shi a gidan aurensu. Dafi kansa yana jin kukanta na wani irin taɓa shi. Ya san ko zai lallashe ta yanzu aikin banza ne, dan ba za ta taɓa sauraron sa ba. Miƙewa yana jin yadda biɗinsa ya wani mugun cika. Ba zai iya tsayawa ba, ficewa daga cikin ɗakin duka. Bayan sallar isha'i, Mahira Matolla ta shigo ɓangaren nasu tare da 'yar aiki a bayanta, ɗauke da manyan kuloli na alfarma. Ta ƙofar shiga Mahira ke ta buga sallama, babu kowa. Dining area ta yi wa Hinda umarnin sa ajiye kulolin. Bin stairs ɗin ta da kallo, tana tunanin ta wuce ko ta haura sama. Juya ta za ta fice daga falon. Ta bayan ta ji ana faɗin "Mahi." Tana juya suka yi ido biyu da Imran. Murmushi ya saka mata. Ta juya ta dawo cikin falon, ta wani langabe kai tana faɗin, "Yayin manna," ta faɗa tana turo bakinta. Ya san laifinsa, ya ja dogon hancin ta gami da ware mata manyan sexy eyes ɗinsa. Ta girgiza kai tana faɗin, "Ina amaryar?" "Na kawo mata abinci." Zai riƙo hannunta da wani fusge tana faɗin, "Yaya please." Ya girgiza kai yana faɗin, "Ba wani na kika zo ba kenan?" Ta gyaɗa masa kai tana ƙara turo baki. "Waye ce ki kawo mata abinci?" Ya mata tambayar gami da zuba mata idansa. Wani abu ta haɗiye. Yau ita ta shiga kicin tare da masu aiki ta shirya musu abincin dare na musamman Daddy da Imran. Ko wajen zuba Imran din sai da Mummy ta masifa, tana kiranta da marar zuciya. Da rashin kunyar da Imran din ya mata a cikin falo bata ji zafi ba, shine za ta kwashi abinci ta kai masa. Lokacin ce mata tai, "Mummy, kin san ya Imran shine favorite nina. Na fi sabawa da shi, kin manta hawan kaki shi ke bari ya mutu lokacin da ina karama? Duk wani ɗawainiya ta baki sani ba shi ke sakawa da kuma 'yan aiki. Kuma rashin kunya ai ku ne kuka hasala shi yake miki, duka saboda auren Anti Humaida." Ta faɗa tana turo baki. Mummy za ta fusgo ta ƙwace ta fita daga kicin ɗin da gudunta. Mummy na kwala mata kira bata saurare ta ba. Ta girgiza kai tana ware masa ido tare da faɗin, "Saboda Anti Rahama na kawo." Wani irin daɗi ya ji jin Mahira ta kira Rahama da anti. Ya ja numfashi yana cewa, "Ki zauna bara na je na kira ta." Ya faɗa yana juyawa yana stairs. Wannan karan ta yi wanka tana kwance akan gadon, fuskar nan ta bawa fara'a tamkar hadari. Kan gadon ya hau gami da jawo ta jikinsa duka. Kalmar suri ya shiga raɗa mata a cikin kunnenta. Wani irin haushinsa take ji, ta ture shi tana kawar da fuska. Matsawa ta daga jikinsa sosai, ya shafa sumar kansa yana kallon ta, yana mamakin kafiyarta. Ta so mu je kin yi baƙuwa. Ta girgiza masa kai tana faɗin, "Ba na buƙatar ganin kowa a cikin rayuwata. Please kai ma ka fita." Ta faɗa da rawan murya. Lokaci ɗaya ya haɗe shi ma, ya jawo ƙafafun ta ɗaga ta dukkanta, ya nufi ƙofa. Ganin da gaske haka zai fita da ita falon kuma ya ce akwai baƙuwa, ta fara kicin ya sauka ƙasa. Gashi ko hula babu a kanta. Dogon gashin tana rediyo a tsakiyar bayanta tana wuwula ƙafafunta. Jin ya ki saukar da ita ya sa ta kwantar da kanta cikin ƙirjinsa ta fashe da kuka. Baki da ido Mahira ta saki tana kallon drama. Ya sauke ta, ta rufe ido ta kasa kallon Mahira da wata irin kunyarta. Dariya Mahira ta fashe da ita tana tafa hannayenta. "Yaya wannan matar ta kashe gwababbiya ce. To ki haƙuri Anti Rahama, ki zo mu ci abincin dare. Dan ni da yau yayana nake son ya ci abinci." Babu yadda ta iya, dole ta zauna Mahira ta yi serving ɗinsu. Rahama duk ta kasa sakewa a cikinsu. Tana ganin yadda Mahira ke bin dogon gashin kanta da kallo. Lokaci ɗaya Imran ya ɗaga ta duka zuwa kan cinyarsa, ya ɗiba abincin ya kai bakinta.
Ƙoƙarin sauka take, ya riƙe ta sosai gami da haɗe rai. Mahira ta girgiza kai ta miƙe tsaye tana faɗin, "Matar yaya, sai da safe, ki kula min da yayana." Murmushi Imran ya bi ta da shi. Tana fita Rahama ta sauka daga kan jikinsa da gudu ta nufi upstairs. Bata sake kula shi ba. Washe gari tun ƙarfe 7 ta yi shirin zuwa school. Imran ya karɓo mata kaya wajen Mahira ta saka. Babu yadda bai da ita ba akan ta bar school ɗin har sai sun tare, amma ta nuna masa bata san zancen ba. Da kansa ya fita ya kai ta makaranta, tana kallon gate ɗin gidansu, zuciyarta tana tsananin bugawa. Kwantar da kanta jikin seat ta yi, tana jin hawaye yana cika idanta lokaci ɗaya. Tsayar da motar Imran ta faɗa masa tana buɗe idanta a gigice. Shi ma wani irin rikice taka birkin motar, zuciyarsa na bugawa, ya ɗauka wani abu ne ya same ta. Ta kalle sa hawaye na zubar mata, cikin rawar murya take faɗin, "Ina son na ga Ummi." Lips ɗinsa ya cije yana kallanta. Bai ce komai ba, ita da motar gami da juya ta. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Rahama. Ya shafa fuskar ta a hankali yana kallanta, cikin sanyin murya yake faɗin, "All the best." Da haka ta balle murfin motar ta doshi gate ɗin gidan nasu, tana jin zuciya tana wani irin bugawa, kafafunta na yi mata wani irin nauyi. Ja da baya tana jin zuciya tana wani irin dokawa, tuno gargaɗin Ummi da abanta akan lokacin da za ta bar gidan. Ta share hawayen da suka zubo mata, ta sa hannu ta knocking da ƙaramin ƙofar. Ba jimawa ko mai gadi ya fito ya buɗe, ganin ta yasa ya buɗe ido yana kallon ta. Jikinsa ya wani irin sanyi. Cikin rawar murya ta gaishe shi, ya amsa cike da tausayinta. "Abba na ciki?" Ya shiga girgiza kai yana cewa, "A'a, ya yi tafiya, sai dai Hajiya tana ciki." Jin cewa ummin tana nan yasa ta fara tafiya. Kai tsaye ta nufi entrance ɗin shiga cikin gidan. A cikin falon babu kowa sai masu aiki da ke ta gyaran gidan, kowa kallon ta ya tsaya yi. Kai tsaye ta nufi stairs tana jin kafafunta na wani irin rawa. Bata tsaya ko ina ba sai a ƙofar ɗakin umminta, zuciya tana harbawa ta yi knocking. Har kusan minti 2 ta ji shiru, hakan ya sa ta ɗan tura ƙofar. Hango ummin da ta yi kwance akan gado tana bacci. "Waye?" ta ji an faɗa ba tare da Ummi ta buɗe idanta ba. Hawaye suka zubo mata lokaci ɗaya, cikin rawar murya take faɗin, "Ummi, Rahama ce." Da wani irin yanayi Ummi ta yi saurin buɗe ido cikin sakan ɗaya kacal ta miƙe zaune tana kallon Rahaman da ke tsaye a gabanta. Ummi ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Me kika zo yi mana?" Kasa daurewa Rahama ta yi kawai ta nufi Ummin da gudu kamar wata ƙaramar yarinya ta wani faɗa cikin jikinta, gami da fashewa da wani irin kuka mai cin rai. "Ki haƙuri Ummi, dan Allah, wallahi ba zan iya rayuwa babu ku ba, ku ne walwalata da duk wani jin daɗi na duk. Ina jin tsoron rayuwar duniyar nan, kar ku sa tsinuwar Allah ta hau kaina akan fushin da kuke yi da ni. Na san na yi muku laifi mai girma. Ummi, kallon da kuke yi min yana ɗaga min hankali, yana rusa duk wani fata na a duniya. Wallahi tallahi ban taɓa aikata zina ba. Ummi, ko bidiyon da kuka gani a wayar ya faru, don gujewa aurensa ne ya saka na aikata haka. Amma ba dan ina so ko shi Imran yana so ba." Ta ƙarasa magana cikin shashsheka. Lokaci ɗaya Ummi ta fusko ta daga jikinta ta riƙe mata shoulders, tamkar za ta ɓalla su. Wani irin ɓacin rai take hangowa a cikin idanun Ummi. "Yanzu akan wannan dalilin shi yasa kika buɗe jikinki Imran Matawalle yadda ya ga dama da shi? Are you stupid? Ta ya zaki daraja a idanunsa ko bayan auren ku? Kin cuci kanki wallahi, kin tozarta rayuwarki. Sannan zaki bar wa 'ya'yanki abin faɗi. Kuma har abada ba za ki daraja a idan Imran Matawalle ba. Tunda ya riga ya ga tsiraicin ki tun kafin auren ku. Ki bar namiji yadda yake, komai san da yake maka, da ya tuno da wannan ranar na cewa kin gama basa jikinki tun a titi, wallahi tallahi sai ya tsane ki. Idan ma baki hankali ba, ko bayan auren ku zai fara zargin kina bin wasu mazan, saboda baki musun basa jikinki ba tun a waje." Hawaye kawai ke zubar mata, maganganun Ummin sun taɓa ta. Haka sun karya mata duk wani ƙwarin gwiwa da take da shi akan rayuwar aurenta da Imran. Me yasa ta yi wannan gangancin? Me yasa ta yi da kuɗuwar da shedan ya zauna ya yi mata? Kina yanzu Imran kallon ballaga za'ir iska yake yi mata dan ya riga ya gama sanin sirrin jikinta tun a titi? Tabbas idan ya auri Humaida ta gama yawo, ta san ba zai ƙara kallonta da daraja ba. "Ki tashi ki tafi, Allah ya kyauta." Ummi ta miƙe tsaye fuska babu walwala tana nuna mata ƙofa. Zubewa ta a gaban Ummi ta riƙe kafafunta, hawaye na zubar mata. Ummi ta rantsa ido, haka kukan Rahama na karya mata zuciya. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kazalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na.